Idan kana so ka ci moriyar ni'imomin Allah, irin waɗanda Allah ya faɗa a cikin Suratun Nahal da ma waɗanda ba a can suke ba, to ka ɗauki darussan cikin rayuwar Annabi Yusuf, za ka ga ni'imar Allah fiye da yadda kake tsammani. Me yasa? A farkon Suratu Yusuf, Allah ya fara da labarin cewa daga mafarki ne labarin nan ya zo ya zama gaskiya. Duk wannan tarihin na Annabi Yusuf tun daga farko har zuwa ƙarshe duk fassarar mafarki ne. Ashe wannan rayuwar kamar mafarki muke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara wa kowa arzikinsa da rabonsa da abin da zai ci. Saboda haka kamar kana fassarar abin da Allah ya sa aka zo aka yi a cikin cikin mahaifiyarka ne aka rubuta. Don haka kamar wanda ya mafarki ne sai yake ganin realitin abin da ya gani a mafarki. Wa kadhalika yajtabika rabbuk wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, sai ce wa yutimma ni'matahu alayk, zai cika ni'imarsa. Ashe ni'imomin nan da duk Allah ya ce zai baka, ba wanda ya isa ya hana sai Allah ya baka. Kaɗan daga cikin abin da za mu haɗa tsakanin wannan da wancan shine, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe ka da wani arziki, da wata ni'ima, da wata kara daga gare shi, to dama wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da ka gani daga Allah take. Kuma babu wanda Allah zai nufe shi da zai samu wata ni'ima wani kuma ya hana wannan ni'imar ba za ta isa ba. Wallahi duk abin da Allah ya rubuta maka sai ka samu. Duk wanda ya ce zai hana wani abin da Allah ya nufa zai same ka, to ba zai iya ba, kamar yadda shi ma duk abin da ya samu ba tare da taimakon wani ba ne, Allah ne ya bashi. To haka kai ma ba zai iya sama maka ba kuma ba zai iya hana ka ba. Idan ni'imomin da Allah ya rubuta wa mutum a cikin mafarki aka zo aka gano za su tabbata, waɗanda suka samu labarin mafarkin, saboda cewa babansu ya yi la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fa yakidu laka kaida, kar ka ba da labarin mafarkin kan nan ga 'yan uwanka don za su gano fassarar mafarkin sai su yi maka kaidi. Labari ya zo gare su akan mafarkin, shi yasa su kuma suka yi abin da baban yake tsoro. Duk abin da baban ke tsoro kar ya je gare su ya je, don Allah ya nuna maka duk sharrin da mutum zai yi, dabararka ba ita za ta iya hanawa Allah ya yi abin da zai yi ba. Sannan kuma duk matakin da za ka ɗauka don ka kauce wa fitinar, wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lah, idan Allah ya yi nufin matsala za ta same ka sai ta same ka. Ƙoƙari baban nan yake yi fa tun yaron nan yana ɗan ƙanƙani akan ya tsare, tun daga kan kar a faɗa a mafarki har zuwa a zahiri, la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Amma ya ce wa ma ughni ankum min Allahi min shay, duk abin da nake nan yan dabarbaru ne na ɗan adam, ba zan iya hana muku komi ba. Abin da yake jin tsoron a mafarkin sai da ya faru, saboda fa yakidu laka kaida, sai da aka yi kaidan. Tsoron da yake ji cewa idan an tafi kar su shiga gaba ɗaya don kar a kama wani, haka sai da aka sake kama wani, sai da aka kama Binyamin. Abin da suka gaya masa a can haka suka sake zuwa suka sake gaya masa a nan. Abin da ya gaya musu na bal sawwalat lakum anfusukum amra a can na Annabi Yusuf, haka ya sake ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ashe ƙoƙarinka akan ka ga wani ya samu wata ni'ima ba za ka taɓa iyawa ba. Ya ce wa yutimma ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'imar, amma don Allah ya nuna shi zai yi shi kaɗansa, duk abin da baban ya yi na ƙoƙarin ni'imar ta zo cikin sauƙi ba ta yi ba sai da ta zo bayan an wahala. Amma Allah ya nuna maka ko an wahala ko ana ha maza ko ana ha mata, abin da ya ce zai baka sai ya baka. Wato darasi da za mu ɗauka a cikin wannan tarihi, da farko mu gane cewa Ubangiji fa shine mai yin komi.
Shi yasa da zai fara labarin ma ya ce labarin ma nasa ne. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Ni ne zan ba da labarin da ya fi kowane labari kyau. Kuma ba wani labari da ya fi kyau kamar na bima auhaina ilaika hadhal Qur'an. Saboda ka riƙe Alƙur'ani, don a cikin Alƙur'ani ne zaka ji labarin da baka taɓa jin irinsa ba. A cikin wannan labarin ne Allah ya fara da kansa ya ba da labarin. Da ya zo ƙarshen labarin ya ce, "Zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika." Labari ne na ba wanda ya san wannan labarin sai Allah, saboda labari ne na gaibu. Sannan bayan Allah ya gama ya ce, "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Wannan labari akwai darasi ga masu hankali. Kaɗan daga cikin darasin da za ka ɗauka idan kana da hankali shine ka guji yin hasada akan wani. Hasadarka ba za ta iya hana wani samun wata ni'ima da Allah ya rubuta masa ba. Idan 'yan uwa za su taru a kan su ga bayan ɗan uwansu ƙaninsu, amma su kasa, ashe kai da kuka haɗu wani haɗin bariki wanda ba tare kuke kwana ba, ba gidanku ɗaya ba, kawai mai yiwa jam'iyyar siyasa ce ta haɗa ku. Idan aka gama mitin aka watse, kowa zai je kwanta. Ta yiwu kasuwanci ne ya haɗa ku, kawai kuna maƙotaka. Ta yiwu sana'a iri ɗaya ce, ta yiwu karatu profession iri ɗaya ne, amma kake hasada da shi kar ya wuce ka ko kar ya kamo ka, sai kake ta ƙoƙarinka. Wallahi idan ɗan gidansu wanda suke kwana tare bai iya yi da shi ya hana shi ba, kai ba za ka iya hana abokin sana'arka ba. Sannan idan kai da wani kana tunani don ka je wajen boka ko ka aika waɗansu gangsters da za su je su kai mishi hari, ko ka je ka shirya makirci da inda yake sari saboda kar a bashi, ko ka je ka shirya ko menene za ka shirya, idan mutum 10 ajma'u suka yi ijma'i ala an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, kuma dukkansu suka taru, wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, dukkansu sun taru ba su iya gamawa da Annabi Yusuf ba, kai ɗayanka ba za ka iya gamawa da mutum ɗaya ba. Annabi Yusuf ɗin a gabansu aka haife shi, ƙaninsu ne, kuma ɗan ƙaramin yaro ne, baban ne yake jin tausayinsa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk abin da suka shirya sai da Allah ya sa ya kauce masa. Sannan kar ka ɗauka idan ka ɗauki mataki akan mutum irin naka na zahiri ka gama, ai su sun ɗauka sun ci nasara, domin sun jefa shi a cikin rijiyar kuma ya faɗa a ciki, kuma sun tafi sun ɗauka ya mutu. Ashe abin da ka shuka mummuna, ta yiwu lokacin da zai zo ya bullo ya maka illa, ba bana ba ne, ba baɗi ba ne, sai bayan shekara 40. Abin da suke jin tsoron sai da ya gama girma kafin suka zo kuma suka dawo ƙarƙashin inuwarsa. Ka ji tsoron duniyan nan wallahi. Ka ji tsoron Allah akan yadda yake gudanar da duniyan nan. Ka zo ka samu ya halicci kayansa, ka samu ya gama da mutane da yawa, kowane ɗan banza an yi irinsa a baya kuma Allah ya gama da shi. Kai ba za ka gagari Allah ba. Kar ka ce za ka sa hannu ka tare wani abin da Allah zai yi wa wani. Ba ruwanka da abin da Allah ya shirya wa bawansa. In ka ce za ka shiga, wallahi za ka taɓe. ‘Yan uwa Annabi Yusuf sun ci nasara, sun yi sa'a. Annabi ne mai haƙuri a tsakaninsu, shi yasa ƙarshe abin ya tafi lafiya, don shi da kansa sai da ya shiga ya taya su addu'a, "Saufa astaghfiru lakum rabbi," da shi da baban kafin Allah ya yafe musu. Kai wanda za ka yi masa, tayu zai ce ba zai yafe maka ba. Ka san yadda za ka ƙare da duniya? Yana daga cikin darasin da za mu ɗauka a kan darasin Annabi Yusuf, shine idan kana so Allah ya sa ka yi excelling a cikin 'yan uwanka, a cikin danginka, a cikin waɗanda kuke profession iri ɗaya, a cikin duk wanda ka ji kana jin kamar shaiɗan zai sa maka hasada a kansa, to ka riƙe abubuwan da Annabi Yusuf ya riƙe guda huɗu, sai ka ci nasara, amma ba da neman shirya munafunci ko shirya hasada ko shirya wacece, wannan duk ba zai fitar da kai ba. Annabi Yusuf abubuwa guda huɗu ya riƙe Su suka jawo sirrin cin nasararsa. Abu na farko shine ya riƙe tsoron Allah. Idan kana jin tsoron Allah, to Allah zai sa bayinsa su ji tsoronka kai kuma, ba sai kai ka musu barazana ba. Kuma idan ka ji tsoron Allah, to da gaske ne da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shi Allah Maɗaukakin Sarki, idan zuciyarka mai kyau ne, tun kafin ma matsalar ta faru gare ka, Allah zai tare ka tun daga nan, saboda a can ya san za ka yi abun kirki. Qul lil ladhina kafaru, a'a, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allah a gaya wa kafirai, qul liman fi aidikum min al asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Idan Allah ya tabbatar zuciyarka mai kyau ne, to Allah zai maka mai kyau, ko da tun yanzu baka ma zama mai kyau din ba. Ai alladhina fi aidikum, ai kafirai ne, amma Allah ya ce in zuciyarsu mai kyau ne, tun daga nan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Abin da nake so in ce shine, tsoron Allahn Annabi Yusuf bai bayyana ba sai da ya girma, amma tun yana ƙarami Allah ya fara kare shi, saboda Allah ya tabbatar zuciyar mai kyau ce a nan gaba, to tun daga nan Allah zai fara kare ka. Annabi Yusufu alaihi salam, tsoron Allah ne ya fitar da shi a gaban matar Al'aziz. Tsoron Allah ne fa ya sa abin da kai yanzu za ka biya kuɗi ka tafi wata ƙasa kana nema, ka tara kuɗinka duk ka kashe akan harkar mata, amma Annabi Yusufu ya ce, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Allah, ni akan in aikata abin da suke nema na, gara in shiga kurkuku. Kaga ƙarshen tsoron Allah, shi fa ba fa zai kashe kuɗinsa ba ne ya nema, ana neman sa ne, amma ana neman sa ya ce gare ya shiga kurkuku akan abin da ake neman sa akai. Tsananin tsoron Allah na ƙarshe kenan. Wannan shine sirrin najahin Annabi Yusuf, shi yasa ba wanda ya isa ya taba shi ya zauna lafiya. Abu na biyu na sirrin Annabi Yusuf shine gaskiya. Annabi Yusuf ya yi gaskiya a farkon rayuwarsa, ya yi gaskiya a tsakiya, ya yi gaskiya a ƙarshe. Wannan gaskiyar ita ta fitar da shi. Da aka zo gida babu shaida, babu wani wanda yake tsakanin da shi da Imra'atul Aziz, amma da aka zo sai aka ce abin da za a gane alamar wane ne mai gaskiya shine a dubi rigarsa. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat. Idan ta gaba rigarsa ta kece, to ita ce mai gaskiya. Wannan circumstantial evidence ne, saboda ba kowa a wurin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat. Amma idan ta baya aka riya ga rigarsa, to ita ce maƙaryaciya. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, sai aka samu cewa lallai rigar ta yage ne ta baya, sai ya zama shine huwa minas sadiqin. Kun ga wannan gaskiyar tun ta farko? Wannan gaskiyar ita ce ta bi shi har zuwa ƙarshe. Yana cikin kurkuku ya ba da labari wa waɗansu samari guda biyu, ɗan zamansu da shi har sun gane cewa mai gaskiya ne. Shi yasa da aka zo sai aka ce Yusufu ayyuhas Siddiq, Yusufu ya kai mai gaskiya. Sai zama gaskiyarsa ce ta sa ba a yi masa hukuncin da inda an kama shi a farkon nan za a ce an kama shi ne da rape, kuma ka sani a gidan Imra'atul Aziz, ka san dai kashe shi za a yi. Sai gaskiya ta fidda shi, ba a kama shi ba. Da ya tafi kurkuku kuma sai gaskiya ta fito da shi daga cikin kurkukun, saboda ana ce Yusufu ayyuha Siddiq, sai aka ce a fito da shi daga can. Da aka fito da shi kuma, da ya zo ba wai ya fito daga cikin prison ya tsaya a waje a ce ya sake ba, a'a, sai aka aje shi a kujerar sarki, ya ce innakal yawma ladaina makinun amin. Tun daga ayyuha Siddiq, gaskiyan nan ita ta tserar da shi a can, gaskiyan nan ita ta fito da shi daga kurkuku. Sai zama tsoron Allah ya kai shi kurkuku, tsoron Allah kuma ya sake fito da shi daga cikin kurkukun. Abu na uku da yake sirrin Annabi Yusuf shine ya kasance mutum ne mai tsananin haƙuri. Shi yasa lokacin da 'yan uwansa suka ce da shi, tallahi laqad atharaka Allahu alaina, Wa in kunna la khati'in, mu masu laifi ne, kai kan Allah ya ɗaukaka ka. Sai ce da su, la tathriba alaikumul yawm. Sun nemi su san menene sirrin da ya sa Annabi Yusuf ya zama irin haka. Sai ya ce da su, ai innahu man yattaqi, tsoron Allah ne, wa yasbir, da kuma haƙuri. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne sanadiyar samun fitana daga cikin inda kuke tsammani, kuma kuka same ni a inda ba kwa tsammani. Don haka matuƙar kana da haƙuri, yanzu duk abin da aka yi wa Annabi Yusuf ɗin nan, sai ga mutanen nan, waja'a ikhwatu Yusuf fa dakhalu alaihi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Ai da tuntuni ya fara sa sojojinsa da yan da suke gabansa su markaɗe su tukunna, sai sun ji jiki kafin ya ce kun gane ni. Kuma da ba za a ce yayi laifi ba, saboda su sun nemi kashe shi ne, shi kuma ba ma kashe su yayi ba misali. Amma Annabi Yusufu alaihi salam sai ya ce ya yi haƙuri da duk abin da suka masa, kai ya ce kar ma a sake ɗaga maganar. Shi ne ma'anar la tathriba alaikumul yau. In dai kana da haƙuri akan abin da za a yi maka, to shi kuma Allah sai ya biya ka da kansa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki idan ka gwada za ka iya nemowa da kanka, sai barka ka je ka nema. Amma in ka ce shi zai maka, to idan Allah ya tashi sakawa, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Wannan kuma shine abu na huɗu na sirrin Annabi Yusuf, shine kyautata wa mutane. Mutum ya maka sharri, kai kuma ka masa alheri. In ba don kyautatawa ta Annabi Yusuf ta kai makura ba, ai mafi ƙarshen abin da zai waɗannan da ya ce musu la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru, ku je kawai mun rabu ma ba matsala. Amma sai ya ce da su wa ahlikum, ba fa su kaɗai ba fa, ya ce sai kun koma gida ma, saboda haƙƙin da kuke da shi na ‘yan uwantaka har yanzu yana nan. Wannan abin da ya faru ya wuce, yanzu nan gaba kuma na samu, kuma ku zo mu ci tare. Abin da yake cewa fa shine, yanzu ba kuna ce zumunta ba? Don Allah yaya kuke da ‘yan uwanku da danginku? Abin da muka karanta ɗazu kenan. Idan Annabi Yusuf ‘yan uwansa da suka shirya su kashe shi, ba fa su raba shi da dukiya ko su masa a'a, ya bar duniya, shi kuma yanzu ya sa su sun zama cikin sarakuna. Kai yanzu ‘yan uwanka da ba su maka komi na mugunta ba, me kake musu? Wani ɗan uwansa yana son sa, yana ta wahala akan dukiyarsa, amma ba zai masa komi ba. Da yawa daga cikin yara zaka ji sun gaya mana, ina ƙarƙashin wana ne ko ƙanin babana ko ma wani babansa ne, kullum shi yake wahala akan dukiyarsa. Shi kuma yaro ya ji karatu, mun ce haramun ne ka ɗauki abin da ba a baka ba. Sai ce malam wallahi 1,000 ko 2,000 kaɗai yake ban, ya ce kuma kuɗin baya isa na ma in ci abinci. Shin ya halatta in riƙa ɗaukawa bai sani ba? Yanzu ka ƙuntata ma wanda arzikinka Allah ya sa shi yake karɓo arzikin ya ajiye, amma ka kasa bashi abin da zai ishe shi, yana ta tara maka arziki. Sai dai mu ta ce masa kai haƙuri, Allah zai biya ka. Sannan yana daga cikin darasin da za mu fahimta akan rayuwar Annabi Yusuf shine, jama'a mu gane ɗaukaka fa a cikin addini ake samun ɗaukaka. Wannan Annabi Yusuf ɗin ya samu darajar da kowane mutum a duniya yake nema, in ya kai wannan ya gama samu. Idan kana neman ɗaukaka ce a ce kai classic ne, in kana neman ɗaukaka a ce kana da capacity, in kana neman ɗaukakar da za a ce kana da farin jini, ba za ka taɓa kaiwa kamar Annabi Yusuf ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau gaba ɗaya. Shi kansa Annabi da ya je ya gan shi tafiyansa Isra'i, da ya zo yana gaya mana, bai siffanta mana yanda hancinsa da kunnensa da fuskarsa take ba, kawai ce ya mana u'tiya shatar al-husn. In ka san meye kyau, duk abin da ka san mai kyau, to ka ce 50% ɗin kyau Annabi Yusuf shi kaɗai yake da shi. Amma Allah bai taɓa yabon wannan kyau ɗin ba a cikin surar har aka ƙare. Idan kana son ɗaukaka ta ƙarshe a nan duniya, shine a ce ka zama shugaba, ku ne masu zartarwa.
Abinda za ka je kai ta neman hanya a je a haɗa ka da wane, a maka connection da wane. Shi Annabi Yusuf sarki ne da kansa ya ce innakal yawma ladaina makinun amin, kuma ya ce da shi ka zaɓi kujerar da kake so a baka a cabinet, sai ce ij'alni ala khaza'inil ard, sai ce an baka. Kuma Annabi Yusuf ya zama su ne masu gudanar da komai a ƙasar. Haka Allah ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, mun ba shi cikakkiyar dama. Amma duk wannan Allah bai yabi wannan cewa wata ɗaukaka ba ce. Asalin ɗaukakar ita ce wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka. Ilimin addini da ɗaukakar annabta ita ce abin da Allah ya ta yabo a cikin surar, ita ce kuma farkon labarin. Ashe ka gane duk wata ɗaukaka inda ta duniya ce, wallahi ba komi ba ce. Ɗaukakar addini da neman sanin addini shine. Da ya ce yajtabika rabbuka, ubangijinka zai zaɓe ka, ai ya zaɓe shi ya fi kowa kyau, amma ba faɗi kyan ba. Yajtabika rabbuka, ai ya zaɓe shi ya samu mulki, amma ba ambaci mulkin ba. Sai ya ce wannan zaɓin da Allah ya maka shine yu'allimuka min ta'wilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawaik. Ai wannan gadon na annabta shine babban gadon da yafi komi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce waye akramun nas, sai ce Yusufu shi yafi kowa a duniya daraja. Alkarim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, saboda shi annabi dan annabi dan annabi dan annabi. Wannan ɗaukakar ita ce ɗaukaka ta addini, ita ce ɗaukakar da ba wanda da ba wata ɗaukakar da ta fita. Ka nemi ɗaukakar Allah ta hanyar addini. Allah yana ba da ɗaukaka ta duniya kyauta ko baka nema ba. Yanzu ka ji Annabi Yusuf ya ba da application ɗin neman wani abu tun da aka fara? Ka ji Annabi Yusuf ya yi makaranta? Ka ji Annabi Yusuf yana da wani qualification? Ka ji yana da CV? Bai da komi. Amma ɗaukakar da Allah ya bashi ta sa ya kai inda ƙarshen abin da za ka nema a duniya ka samu, shi Allah ya bashi. Kana nema ka samu fame, shi Annabi Yusuf tsaban fame ɗinsa a kan mata sai da suka zama za su yanka hannunsu ba su sani ba, kuma bayan wannan suna kwafsawa suna santi har suna cewa wannan mala'ika ne. Baka taɓa jin mace ta yi santi akan namiji, santin da zai sa ta yanke hannunta, sai dai mu ga santin da namiji zai yi akan mace, yana tafiya yana dukan abu bai sani ba. Ita kuma ta yi hakan, kuma har ma ta rinka ce masa mala'ika ba ɗan adam ba. Amma duk da wannan shi bai ga komi ba, ya kaskantar da kansa gaban Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi da ɗaukakar addini. Ka nemi ɗaukaka a wurin Allah ta hanyar addini. Don haka abinda duk kuke yi a nan, da kuka bar harkokinku da ƙasashenku kuka zo kuka zauna a nan, in dai kana nema Allah ya taimake ka abin da ka sa a gaba, to ka riƙe addini, wallahi Allah zai maka cikin sauƙi. Allah zai ɗaukaka ka ta inda baka tsammani. In kana neman misali, karanta Suratu Yusuf kaɗai ya ishe ka. Kar ka taɓa tsammani ƙoƙarinka shi zai sa ka samu. Yanzu wasu daga cikin ku Allah ya kawo su anan, ya rufa musu asiri. Ta yiwu wani daga cikin ku bai ma yi digiri ko ɗaya ba, a can kuma gida akwai wanda yake da digiri uku kuma baya samun 1 bisa 10 abin da kake samu. Ashe ɗaukaka duk daga Allah ne. Don haka abin da nake faɗa a taƙaice shine, ni'imar Allah idan kana so ka same ta, to ka bi Allah kawai. Idan ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, to Allah zai cika maka ni'imarsa, ba zai san maka kawai ba. Wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah zai cika maka ni'ima. Allah ka cika mana ni'imarka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.